Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa aljannar duniya kashi na biyu. Alawiya ta yi shirin makaranta, haka ta fita ranar rana na gasa ta, ga makarantar tasu da nisan gaske. Can ɗakin Baba Rabi kuma Malam Bala ne da Mama Rabi suka kewaye jakar Saminu, kowa na son a buɗe. Sana'ar me kuma ka samu a can Ikon ne? Baba, aiki nake yi a ƙarƙashin wani kamfani mai zaman kanshi. Baki Baba Rabi ta washe ta ce, kai haihuwa ta soma rana, kai 'ya'ya maza da daɗi suke. Malam Bala ta ce to amma Saminu na san baka da babban kwali, iyakar ka ta gaba da sakandare. Yaya ka samu aikin kamfani? Kai Saminu ya sosa tare da ɗan zara idanu kaɗan, sannan ya zuge ƙatuwar jakar shi. Kuɗi ne mududu a cike da jakar rafa-rafa. Cafka suka kai ma jakar dukkansu. Baba Rabi na ja, Malam Bala na ja. Zaria Kongo. Rabi, lafiyar ki kuwa? Na ce ki saki jakar nan. Yaron nan ni fa na tura shi ciranin nan. Ni kuma ai ni na haife shi ko malam, sai dai mu sake dukkan mu mu raba. Saminu ya yi murmushi, ya san halin iyayen nashi da mugun son abin duniya. Tsabagen son abin duniyar Malam Bala Caca ne ya sanya shi kaɗa 'ya'yan nashi maza har su biyar zuwa cirani don neman duniya. Bai ba su ilimin addini ba, ballantana na zamani. Haka suke kara zube. Mahaifiyar tasu ma Baba Rabi ba ta san komai ba sai ɗan karen kishin Ladi kawai da ta saka a gaba. Ta saka haƙuri a matsayinta na uwar gida kan gida. Ta haɗa kan gidan a samu nutsuwa. Ladi kuma mace ce mai sanyin hali da haƙuri, uwa uba gata da kawaici sosai. Malam Bala ta ce duk wani abubuwan shi akan Ladi suke dira, ba don komai ba sai tsantsar jahilci da ya mai katutu da ya sa yake ɗaukar ɗiya mace ba a bakin komai ba, kuma ba ya mace ba wacce za ta samu ‘yanci a rayuwa. Ba shi da wata sana'ar sai da sigari da goro, sai kuma caca da bin masu garaya. Hakan yakan taɓa damben gargajiya. Yayi biris da ganin uwa ce mace ta sanadiyyar zuwan shi duniya, kuma ita ma uwa gare ta. Sannan ya runtse idanun shi da ganinsa ai mata yake aure ba maza ba. Daga cikin matan shi kuma Allah ya azurta Baba Rabi da yara maza har guda biyar. Ladi kuma ba yin kanta ba ne, Allah ne ya azurta ta da haifan ɗiyoyi mata har guda shidda. Ga ta da cikin na bakwai, ko mace ko namiji sai Allah, kuma ita tana alfahari da hakan. Ta kashe rayuwar duniyarta, ta tauye jin daɗinta don kawai ta sama ma yaranta jin daɗin gidan mahaifinsu, amma da babansu ba, amma da ba dan su ba da tuni ta bar wannan gidan. Ƙaddarar Allah ya jarabci Ladi da Alawiya mai lalura ta musamman a sakamakon wani zazzaɓi mai zafi da ta yi tun tana ƙarama ta rasa ƙafafunta. Ta sha jinya tamkar za ta mutu, amma Malam Bala ta tafur ya ce ya ƙi kai Alawiya asibiti, ai asarar kuɗi ne da lokaci. Haka aka yi ta ɗirka mata magungunan gargajiya, daga ƙarshe ta samu lafiya, sai dai ta rasa ƙafafuwanta. Duk da wannan bai sa Ladi sarewa ba, sai ta soma sana'ar toya fanke a gida da safe. Cikin yardar Allah ko kasuwancinta ya karɓu. Da haka sai ta soma haɗawa da koko da ƙosai, tana samun taro da sisi. A haka Ladi ta haifi sauran yaranta kuma take ba su kula ta musamman. Alawiya duk da kasancewarta gurguwa bai durƙusar da ita wajen neman ilimin zamani da na addini ba. A shekarunta 18 ta yi saukar Ƙur'ani tare da haddace wasu littattafan. A ɓangaren boko kuma tana JSS2, suna zana jarabawar ƙarshen zango, wanda da sun dawo za ta shiga ajin ƙarshe a sakandare. Duk yaran Ladi suna makaranta, da wannan sana'ar ta dogara take fitar da 'ya'yanta kunya, ta ɗaura ɗamarar tsaya musu har su kammala karatunsu su samu aikin yi ko don su tsaya da ƙafafunsu. Saminu ya ce da makwaɗaitan iyayen shi, "Baba, Baba, ku kwantar da hankalinku, ai kakarku ta riga da ta yanke saƙa domin Allah ya ba mu ɗanku dukiya. Baba, kowace irin sana'a kake da buƙatar yi zan wadata ka da jari mai jijji da jiki. Baba, Baba, ke kuma duk abin da kike buƙata zan yi miki shi, ki kece raini a unguwa. Da mota fa na zo, tana waje a ƙofar gida. Sannan a ciki akwai akwatunan aure da na haɗa ma Nana." Baba Rabi da bakinta a washe yake jin an ambaci sunan Nana sai ta gintse. Malam Bala kuwa cewa yaro ɗan albarka kenan.
Mai abin arziki Rabi, kin zame min matar alkhairi, kin sama min yara maza masu zuciyar neman na kansu. Saminu, ai ina yin sana'ar sai da sigari da goro, wani sa'in ma har da ɗan tamtam. Baka ga ciniki ba, musamman in gidan damben ɗan Kande zan yi wasa, kuma ina leƙawa majalisar kaka a nan inda muke caca. To jarin ne kullum yin ƙasa yake, sai a inganta mun dan sana'a ce babba. Haba malam, maimakon ka sake sana'a tun da ɗanka ya yi kuɗi, meye kuma wani sai wani goro da sigari, sai ka ce wani tsohuwar karuwa wacce ta gaji da bariki ta dawo gida. Hararar ta ya ce, rufa min baki, kin manta da sana'ar ubanki kenan, ko kin manta gyatuminki tsoffin yan bariki ne, yan bariki yake yi ma kiɗan garaya. A gidan yan bariki ya mutu, aka jefo gawar shi ƙofar gidan Kurabi. Barin ki kawai nake yi. Eh malam, na ji ka ce komai ma, amma ai gyatumata a ɗakin mijinta ta mutu, ba cutar sida ta ce ba su cutar sida ba cutar sida ba ce ta halaka ta. Ɗauke ta da mari ya tas, ya miƙe tsaye zai doke ta. Haba baba, in zo muku da abin arziki kuma ku bige da tone-tone. Baki suka haɗa suna dariya. Ya haƙuri ɗan nan, mu je mu ga motar. Dunguma suka yi zuwa ƙofar gida ganin motar. Baraka ce ita da ƙannenta sun dawo daga boko, suka tsaya sun ga yayansu. La yaya Saminu, barka da dawowa. Nazifa ta yi ciraf kafin ya amsa ta ce, yaya motar kace wannan? Dariya ya mata ya ɗaga mata kai alamar e. Nan ta so matsala abinka da yaro. Babansu ne ya daka masa tsawa, sumsum suka shige gida, su kuma suka ci gaba da zagayen motar suna murna. Baba, ina inna take ne? Saminu, inna ta je Kano ita da Binta, za a yi ma ita Bintan fasfo na zuwa Saudiyya. Inna ta samo mata wanke-wanke a gidan Larabawa. Amma baba, ba karatu Binta take yi ba? Ai da Ikko ka bani ita muka tafi, ga gidajen masu kuɗi can sai a kai ta. Ana samun arziki sosai. Idanu ya zare ya ce, ai sai in baka Baraka ku tafi. Kai ni fa kuɗi nake biɗa, kuma meye amfanin su ma? Ai iyakar abin da za su yi a ci moriyar su kenan. Da zaran sun yi aure magana ta ƙare, duk abin da za su samu 'ya'yansu ne za su cinye. Saɓanin yara maza da ana tare da su har abada. Motar suka gama gani suka koma ɗakin Rabi. Ya raba musu kuɗaɗe masu kaurin gaske, ya ba Malam Bala jarin ₦100,000, Rabi kuma ya bata 70,000 ta gyara ɗakinta, banda na kashewa da ya ba su. Malam Bala bai zarce ko ina ba sai gidan caca. Zinder, Jamhuriyar Nijar. Ƙarfe 2n dare. Faɗa suke ta tafkawa tun ƙarfe 12n dare, amma har zuwa yanzu ba wanda ya raga ma ɗan uwan shi. Haba ɗan Tala, wallahi ba zan bari talauci ya kashe ni a garin gaba. Daidai da asibiti in zan kai ɗiyoyinmu nawa kake iya bakka min? Ka nace ma sana'ar sai da shayi, ni kullum ka bar ni da gida da dakan hatsi da zan bakka ma ɗiyoyinmu ba shi yayi yawa. Saudiya kake baƙin cikin in taka ko? Ka jira ka gani, mun yi fasfo mun gama komai, tafiya kawai kuwa sati 2 ya rage, har na kammala karɓar riga da rigakafin corona. Ɗan Tala ya ce, to wai da wa zaki bar ɗiyoyin naki? Murja, ba albarka kike nema ba ko? To ba da yawuna zaki wannan tafiyar ba. Murja, masifar da zaki haɗu da ita a sakamakon bijire mun da girma take. Yaya kike so in yi da raina? Ni zan zauna da ɗiyoyina in ajiye sana'ar da na gada a gidanmu kaka da kakanni? Buzu ai sai da shayi galla. Anas da yake shine babban, shekarun shi 9, daga ɗakin kwanansu yana jiyo hatsaniyar iyayen nashi. Duk da ba wannan ba ne daren farko da mahaifiyarsu ke cin zarafin mahaifinsu, kuma a hankalin shi da tunanin shi na yara ya san mahaifinsu ne yake ciyar da su dare da rana, kuma baya gajiyawa dan har balango yake kawo musu su ci da shayi, wani sa'in ma shine abincin daren su. Amma mahaifiyarsu ta kasa gode ma Allah, maƙotanta take kallo waɗanda suka fi ta da wadatar komi. Hawaye ya share ya dubi ƙannen shi Asma'u da Anisa, ya rintsa idanun shi kawai, da ƙyar bacci ɓarawo ya kwashe shi. Yaro ƙarami mahaifiyar shi tana so ta ɗora mai ciwon damuwa. Haka suka wayi gari bayan sun kammala karyawa tsaf. Dan Tala ya miƙe ya ce, Murja, ga wannan kuɗin cefanen ne 800 yau aka samu, ki yi haƙuri. Miƙewa ta yi ta riƙe ƙugu. Tab alo tsiya alo danja. Ɗan Tala, ba fa zan karɓi kuɗin nan ba, kullum sai na yi ciko a 1,000 da kake bani.
Bashi nake bin ka Hib, kuma wallahi sai ka biya ni kafin in wuce ƙasa mai tsarki. Tunda ta soma magana yake kallon ta yana duban yaransu da suka zuba musu idanu. Anas da guntun hawaye a idanun shi, lumshe idanu ɗan talaye yana jin tamkar zuciyar shi za ta tarwatse. Fita kawai yayi daga ɗakin yana cizon baki. Da gudu ta biyo shi tsakar gida ta sha gaban shi. Ba ni hanya Murja, ba rashin kunya kika zaɓa ma kanki ba? Eh, idan zuciya kai sai ka sawwaƙe mun in san babu igiyar ka a kaina. Ƙila wani balaraban ya ganni ya ƙyasa. Tau tau ta ji saukar mari guda biyu a kuncinta. Fu ya fice ya barta a ƙasa tana birgima tamkar wacce ta hau bori. A hankali yake tafiya, amma abin takaici yana mamakin wani irin so yake yi Murja. Ai sakin ta ya dace yayi, amma son da yake mata ya kasa katabus a kanta. Gidan mahaifiyar shi ya je, a gabanta ya gurfana tare da zayyana mata duk halin da yake ciki. Kusan tsawon sati 2 kenan suna tabga rikici, amma ya ƙi ya ƙare. Lallai ɗan tala, wato kalmar da ake kiranta da lusari ya bi ka ko? Yaushe zaka bari baƙin cikin Murja ya kashe ka a banza? Dubi yadda duk ka faɗa, ko ka manta da adashen ɗiyar Hawa tunda ta saka ma ranta zuwa Saudiya ba ta raga ma kowa. Haka Abashe ya sake ta ta ko kama hanya. Ɗan tala, daga ƙarshe me ya faru da Aisha? Kai ya sauke ya ce mutuwar wulaƙanci bayan doguwar jinyar da ta shafe na shekaru tana yi, har wari Aisha sai da ta yi. Ka gani, wannan shine sakamakon macen da ta zaɓi bariki akan gidan aurenta, ta yi watsi da ɗiyoyinta a lokacin da suka fi buƙatar ta. Ba zan tursasa ka ba, amma ni a ganina shawara guda ce. Zan je in samu uwayenta mu tattauna, abin da na ji daga gare su to da shi za mu yi amfani. In sun iya tsawata mata to, in kuma ba su iyawa ɗan tala, barin Murja a ala ne gare ka. Murmushi ya kaɗa kanshi kawai ya ce ba zan so ki je duk inda za a wulaƙanta min ki ba. Uwayen Murja so suke in sakar musu ɗiya kar ta tafi Saudiya da igiyar aure na bisa kanta. Abin da baki sani ba, mahaifiyarta har gida ta zo da daddare bayan na tashi daga shayi, ta ci min kwala, cewa ta wai baƙin ciki nake da ci gaban Murja. Dakata, ya isa haka, na gane. In dai Sa'ida ce za ta yi abin da ya fi haka. Me na faɗa maka a kan gidansu Murja tun kafin ka aure ta? Uwarta ba mutuniyar arziki ba ce. Mijinta sanda yake raye sai fa abin da ta ce. Dolen ga da shi za a yi aiki. Rashin jin umarnin iyaye ne ya jefa ka a wannan halin da na ƙiyama. Sai ka dinga haɗa ni da mutane suna zuwa rarrashi na, jama'ar kunya ga irin ta nan. Da ka koma ka sake ta, da yamma zan je gidan in taho da yaran su dawo wajena. Ita kuma Allah raka taki gona, tashi ka tafi kan sana'arka. Sumsum ya miƙe ya fice yana ta tattauna maganganunsu da mahaifiyar shi. To yaya zai yi da son Murja in ya sake ta? Wani ranar sukuku ya wuni ba walwala sam a tare da shi. Murja kuwa tana wannan kukan ƙawarta ina ta shigo da sallama. Me zan gani? Kar da gogon naki ya ƙi yin zuciya ya sawwaƙe miki. Hawayenta ta share, ƙuryar ɗaki suka wuce. Ƙawata, ya faƙi ya sake ni, ni kuma wallahi na fi so ya sawwaƙe min, zan fi jin daɗin aiki na cikin natsuwa. In ta kama na yi aure na a can, kin ga babu wani shamaki. Ƙawata baki buɗe mai wuta ba ne, ƙila kin bar shi ya runtsa ne shi ya sanya. Ai ni jiya ko ne wane kawai ba mu yi ba da baban Ahmad, amma mun tafasa. Ke ƙonewa ne kawai ba mu yi ba da baban Ahmad, amma mun tafasa. Ke hana mai bacci ne na dinga tambotsai. Kin ga takarda, daga nan gidanmu na nufa, idda kuwa na yi ta a can. Murja ta sake tsurewa ta ce ki jira ni, ni kaina yau gida zan kwana. Wallahi yau sai na fi mahaukaci hauka, sai na farfasa kayan gidan nan, shi kuma in illata shi na tsallake in tafi. Nan suka yi ta tattauna maganganunsu yadda za su ɓullo wa al'amarin nasu. Katsina, unguwar Masanawa. Tafe yake tamkar mahaukaci, ya rasa shin gaba zai yi ko baya. Ji yake tamkar jama'ar cikin duniya sun watse ne, tamkar shi kaɗai ne a duniyar. Wani masallaci ya gani a buɗe ya shiga. Zama ya yi jikinsa na rawa a sakamakon zazzaɓin da ya saukar mashi mai zafi. Tunane-tunane ya shiga yi, abubuwa da yawa suna dawo mishi sabo. Tunawa ya a lokacin da mahaifiyar shi ta ce bata yarda Fatima ta koma makaranta ba, da ƙyar ya shawo kanta ta amince. Aka zo batun aiki, shi ma ya sha wuya wajen fahimtar da mahaifiyar shi. Duk wannan ƙananan rikicin da mahaifiyar shi take sabida ta bashi yar wanta ya aura ne, shi kuma ya nuna Fatima yake so.
Ashe ita ce za ta zame mishi ajali, domin ta shayar da duniyar shi guba. Ya so Fatima tamkar yadda ɗan adam yake buƙatar abinci da ruwa. Har a wannan lokacin yana jiyo motsin sonta da ya haɗe da tsantsar tsanarta. Kanshi ya dafe kawai yana tuno sanyin hali irin na Fatima da tsantsar tattalin soyayyar shi da take yi. Amma ashe zaluntar duniyar aurensu take, ashe tarwatsa duniyoyinsu take yi. Shin ya zai yi da yaran nan a lokacin da za su ji shi ba komai nasu ba ne? Yaya kuma kunyata da muzanta da Fatima za ta yi a idanun yaran? Kakan shi wayar shi ne ya dawo da shi tunanin shi.